Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 19. Ƙara cizon kan ɗan dukiyan Fulanin nan yake yi, ƙara ciza yake, yana ciza. Ah, ah, abin da take ta faɗa kenan. Shi kuma ya ciza, sai da ya ciza iya cizonsa. Ya ƙarshe kan ma da ƙarfi ya ciza, ta ce wayyo Allah, ya ce haba meye ne, meye ne? Ta ce wallahi ba na son mugunta. Meye haka, meye haka Abbas? Da ka ciza min kan dukiyan Fulani na, kai ka san wannan wajen fa idan ba harce ba, ba abin da yake taɓa shi ya ji normal, ba wani abu. Sai kuma hannu da yake ɗan taɓa shi shi ma. Amma kai ma ka san in dai haƙori zai taɓa wannan wajen ɗin, kai ma ka san dole mutum zai ji zafi. Amma kai fa har da cizo na kai a gun, dan Allah in ban da mugunta. Ya ce okay, kenan dai ni ne mugu kenan. Ta ce ni ba haka nake nufi ba, kawai dai baka kyauta min ba ne. Ya ce to sorry, ki yi haƙuri. Shi kenan magana ya ƙare. Ta ce oh, dama ka min haka ne saboda ka ce mini magana ya ƙare. Amma kai ma ka san ai baka kyauta ba. Ya ce ba damuwa. Shi kenan Allah ya yarda na daina, ba zan ƙara cizon gun ba. Shi kenan. Ta ce eh, shi kenan in ka daina cizon. Ya ce to shi kenan, babu komai. Babu komai, na daina cizon ɗin. Magana ya ƙare? Ta ce magana ya ƙare mana. Kai ma ka san ai ba zan so a ce ina ɓata maka rai ba, amma na kalla kamar ranka ya ɓaci ne kuma bayan laifinka ne. Ba farin ciki na, me na ɓata rai ɗin? Ya ce a'a, ni fa ba wai rai na ɓata ba, a'a, ni ban ɓata rai ba. Kawai dai abun da kika min ne ban ji daɗi ba. To shi kenan, don Allah farin ciki na ka yi haƙuri. In Allah ya yarda ba zan sake ɓata maka rai ba. To shi kenan, ba komai. Magana ya ƙare? Eh, magana ya ƙare. To shi kenan, ba komai. Wani kallo yake mata, wani kallo yake mata, kallon ƙurilla. Ta ce irin wannan kallon fa? Ya ce wannan kallo shine kallon soyayya kenan. Wannan kallon shine kallon da yake narka zuciyar masoya. Ta ce gaskiya kam, kuma wallahi kaman ka shina har na ji jikina ya yi sanyi. Na ji na ƙara son ka, na ji na ƙara muradinka a rayuwana. Na ji kawai mun kasance tare a gida ɗaya a matsayin ma'aurata. Ya ce okay, to ba komai, na gode sosai da wannan nuna kulawan naki. To yanzu a karo na biyu kafin mu yi sallama. Haka ne. To yanzu ai ni wallahi Abbas, idan ka ce na buɗe maka ƙirji na ka gani, in na buɗe maka ƙirjin nawa ba abun da kake yi, ba kallon kawai kake yi ba, sai ka taɓa. Kuma taɓawan ma ba shi kaɗai ba, sai ka ɗan yin abubuwan da gaba ɗaya zan ji ni wani kala, zan ji ni wallahi ɗazu ɗin nan fa gaba ɗaya har na fara ƙoƙarin jiƙewa fa tukunna ka rabu da ni. Dan Allah ka bari, kar ka yi min abun da ba shi ne ba. Ka ga yanzu mun ɗan jima, sannan kuma idan na tashi na ce zan koma, in na jiƙe ka ga akwai matsala, komai zai iya faruwa. Ya ce shi kenan ba komai, tunda ba za ki buɗe min ƙirjinki na gani ba. To in ban kalla ƙirjinki yanzu ba, yaushe zan kalla ƙirjinki? Bayan kin san kuma aurenki zan yi. Aurenki nake so na yi yanzu haka, yanzu haka nan da kwana kaɗan nake so in turo a gama komai. Amma gaba ɗaya na kalla kamar ke baki damu da hakan ba ne. Ta ce shi kenan, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba zan ƙara maka musu ba. To ki buɗe na gani. Ta ce gaskiya sai dai ka buɗe da hannunka. Okay, to shi kenan. Kenan hannunki ba za ki buɗe min da shi ba kenan sai da hannuna. Ta ce gaskiya ka buɗe da hannunka. Ya ce ba damuwa. A ranshi ya ce in ni na buɗe wallahi sai na yi abun da nake da buƙata. Ta ce ni dai gaskiya ka buɗe da hannunka. Ƙara buɗe mata rigar nata yayi, ya kalli ƙirjinta sun wani bayyana. Ah, kai masha Allah, wannan ƙirji haka. Abin da ya faɗa kenan a zahiri.
Ya ce gaskiya ga ƙirji fa ya cicciko yadda ya kamata, ga ƙirji ya yi abun da ya kamata maishi. Madalla, masha Allah. Allah na gode maka da ka bani Rahama a matsayin matar aure. Allah na gode maka da ka bani Rahama a matsayin wanda zan aura. Allah na gode maka wannan kayan ɗin, wannan kayan da na yi missing nashi an kai ma wani, gaskiya da na yi a babban asara. Ta ce kai Abbas, irin wannan magana naka. Ya ce ba haka ba ne, kin san Allah ya maka kyauta ka gode masa. Ta ce haka ne kam. Amma ai, amma me? Kana gode ma Allah akan abin da ya mini? A'a, kin san an ce fa yaba kyauta tukuici. Saboda haka na yaba da kyautan da Allah ya mini, shi ya saka nake godewa. Saboda haka ni ba na son sa ido. Ta ce Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, ban sa maka ido ba. Ƙara turo kansa yana gwale idanuwansa yana ganin ƙirjinta. Ƙirjinta ba ƙaramin burge sa yake yi ba. Da kanshi ya kulle ƙirjin ɗin ya kalla a cikin riga, ya buɗe ya kalla, ya ƙara ya kulle ya kalla, ya ƙara ya buɗe ya kalla, ya ce masha Allah. Hannunsa ya ɗan fara kaiwa yana satan kallonta. Ita kuma tana kallon sa amma ta basar ta ce ta yi kamar bata kalle sa ba. Hannunsa ya ɗan zura a hankali a hankali, ya je ya ɗan sa hannunsa a hamatanta, ɗayan ma ya sa a hamatanta. Ta yi wani matse hannayensa a cikin hamatanta ta ce kai Abbas. Ya ce a'a, kawai ina so na kalla yanayin faɗin ki ne. Na kalla ni da ke wane ne ya fi wani faɗi. Ta ce kai ma ka san faɗi kan na fi ka, kawai dai ka fin tsayi da ƙarfi. Ya ce in ji waye? Ke ɗin nan ba? Ta ce to menene da me ka fi ni? Kai ma ka san wallahi iya faɗin ne kawai ka fi, iya faɗin kawai na fi ka. Amma tsayi da ƙarfi kan na san ka fi ni. Ya ce shikenan na ji. To yanzu dai sake min hannuna ko? Ta ce ai hannunka in na sake maka da ƙara sa shi ne a wani gefen ɗin, shi yasa na riƙe maka hannun naka. Ya ce kai ke wallahi kin fiye taurin kunne wallahi da tsoro. Me a ciki? Da Allah sake min hannuna. Ki sake min fa. Ta ce wallahi ni ai bata ankara ba sai gani ta yi ya sa ƙafansa guda ɗaya ya ɗan ture jikinsa ta jikin motar, ya ture ya samu allowance. Ya wani yunƙurwa ya danne ta akan siddi. Daman siddin already mai dogo ne haka na baya. Ya danne ta akan siddin ɗin ta wani kwanciya, ya kwanta akan ƙirjinta. Ƙirjinsa da ƙirjinta ne ya matsu a waje ɗaya, ya ƙara manno ya ƙara danne ta. Ta ce ah ah Abbas ka ɗaga ni, Abbas ka ɗaga ni, Abbas. Ya ce a bakin ki ne wayo ba. Ai a take ya zaro hannunsa ya ɗora akan dukiyan fulaninta, wato akan ƙirjinta kenan. Akan ƙirjinta ya ɗora hannayensa ya dinga shafa ƙirjinta, yana shafawa ta yadda yake da buƙata. Sai da ya shafa ƙirjinta sosai, ya shafa yadda yake da buƙata. Daga bisani ya fara sassauta mata shafawan da yake yi. Ya ɗauki bakinsa yana tsotsan kunnenta, yana tsotsa a haka haka sai da ya tsotsa iya tsotsansa. Daga bisani ya fara sassauta mata, ya ƙyale ta, ya mayar mata da riganta, ya kulle mata, ya sa mata hijabinta, suka zauna ɗamas kamar ba su ba. Suna taɗin su cikin soyayya da son juna. Ta ce wallahi kai ba Abbas, in kana son abu fa kamar ɗaya so waje. Ya ce ha ke dai ki bari kawai, ai ke ɗin ne wallahi kin fiye ni'ima ne sosai. Ya ce to yanzu mu je raka ki ko? Ta ce to ba komai. Haka ya raka ta har bakin ƙofar gidansu. Ta ce, ya ce to yanzu sai yaushe? Sai mun yi waya ba ko kuma sai ka turo ba? Ya ce ok to shikenan ba wani abu sai na turo ɗin. Haka kuwa aka yi, ta masa bye bye ta shiga gida. Tana shiga mahaifinta sai ya dawo ya ce ina yaron nan yake ne? Ta ce yana nan a waje yanzu da tafi kira min shi. Ta yi maza ta ce Abbas wai ka zo in ji daddy na. Na zo? Eh ka zo. Ba musu ya zo ya shigo har cikin gidan ya tsuguna ya gaishe su. Abba ina kwana? Abba ina wuni? Mommy ina wuni? Lafiya ƙalau. Dama yarinyar nan ta ce mini kai ne kake zuwa gunta ko? Eh ni ne Abba. Ok to ka zo ina so mu yi magana da kai. Suka wuce falon shi gaba ɗaya da mahaifiyarta da kuma Rahama da kuma Shi Abbas ɗin kansa. Mahaifinta, wato kawunta kenan, saboda mahaifinta ya rasu. Ya ce ni kawunta ne, sannan kuma an gaya min cewa kai ne kake zuwa wajenta. Ya ce eh, haka ne Abba. To ina so ka turo iyayenka domin a zo a yi maganar auren ku ko? Saboda na kalla kamar kun ɗauki lokaci. Ya ce eh, haka ne. Yanzu ina so ku zauna da ita ku tattauna, ka cire lokacin da ya kamata a turo iyayen naka ko? In kun tattauna da ita, abin da kuka tattauna sai ta faɗa mana ko? Ya ce to shikenan, ba komai. Fita suka yi suka bar su a falon ɗin. Ta taso ta dawo wajen ta zauna ta ce to yau fa an zo wajen ɗin, an zo inda ya kamata. Ya ce ke dai ki bari kawai. Wallahi dama mun yi wannan issue ɗin da momiya. Kawai dai ita ce bata, kawai dai ni ce ban ƙara mata maganan ba, amma insha Allah ina koma wannan dan mata magana ɗin, insha Allah da zo a yi maganan mu. Kin ji ko? Kar ki damu, insha Allah Abbas mijinki ne, Abbas shi zai aure ki, Abbas shi ne zai sha ɗumin jikin kin ji ko? Ta ce kai, wallahi kai wani lokaci in kana magana wallahi kunya kake bani. Kunya kuma? Wani kunya kuma? Ikon Allah. A'a, haba dan Allah. Ai ba wani kunyan da nake baki, kawai dai kin san kowa da salon soyayyansa. Ta ce haka ne kan. To shikenan, babu komai. Yanzu sai yaushe kenan? Eh, yanzu ki bani kwana 4 zuwa 5. Insha Allahu zan turo a zo a yi magana. Ta ce to shikenan, babu komai, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda komai ya zo ƙarshe insha Allahu. To shikenan, babu komai, in Allah ya yarda ni ma zan gaya musu. To shikenan. Sai an jima, sai an jima. Sai an jima, sai an jima. To shikenan, mu je ki raka ni ko? Ta shige gaba yana bin ta a baya. Yana fitowa ya samu iyayen nata a waje ya ce to Abba, ni zan wuce. To shikenan, sai an jima. Ta ce to mama bari raka shi, mommy bari raka shi ko? Ok, to shikenan, ba damuwa, sai kin dawo. Allah ya kiyaye. Ta fita ta raka shi har jikin motansa. Ya ce to yanzu ki shigo in baki wani kyauta sai ki koma ko? Ta ce ana jira na ne ko? Ya ce a ana jiran ki kan ba sun san da fitowar mu ba, me a ciki? Da Allah zo mu je mana. Ba musu ta buɗe motan ta shiga. Tana shiga ya ce to ko ke fa mallaki na ne, matata, iyalina, amma kamar kina jin tsoro na. Ta ce to ai ba ɗaura ba, kwana nawa ne ya rage a ɗaura? Ni wallahi ba na son irin rakin kin nan. Ta ce to ka yi haƙuri, in Allah ya yarda za a kiyaye na gaba. To ko ke fa, amma gaba ɗaya ki dinga wani tsoro tsoro na kamar wani wanda zan cinye ki. Ta ce wallahi. Ya ce to kin ga yanzu nan da kwana kaɗan fa ni mijinki ne. Saboda haka abin da nake da buƙata yanzu shine burina. Ta ce me burinka? Na kalli ƙirjinki. Ta ce kai wallahi dan Allah ka bari. Ya ce kar ki manta fa yanzu fa maganan auren mu ake yi. Me a ciki ne? Dama da ba a yi maganan auren mu ba na kalli ƙirjinki, bare yanzu kuma dan na ce dan kalli ƙirjinki wani abu ne. Ta ce eh to gaskiya haka ne kam. Tunda yanzu gaskiya magana ya ƙara ƙarfi, ba matsala. Da kanta ma ta buɗe masa ƙirjinta ya gani. Ya ce kai masha Allah. Gaskiya gaskiya ƙirji fa yayi, ƙirji yayi sosai maishi. Ƙirji yayi abun da ake da buƙata, ƙirji ya cika sosai matuƙa gaya. Ta ce to gaskiya dai kan ƙirji ya cika sosai yadda ake da buƙata. Haka ya ci gaba da faman lashe bakinsa yana ganin ƙirjinta sosai maishi, yana gani yana ƙara lashe baki ya ce yanzu fa nan da wasu 'yan lokuta kaɗan fa wannan ƙirjin mallaki na ne ko? Ta ce ƙwarai kuwa mallakinka ne. Ya ce kai masha Allah. Allah na gode maka da ka mallaka min wannan tantsetsiyar yarinya a matsayin farin ciki na kuma matsayin iyalina. Hannunsa ya sa ya kamo ta ya matse ta a jikinsa ya ce kai, wannan irin ni'ima da Allah ya hore miki, yanzu a ce wannan ni'iman da ba mallake shi ba ai ban san ya zan yi ba. Ta ce kai dai ka bari kawai. Yanzu ɗin nan da kwana 5 ɗin kenan za ka turo? Insha Allahu kuwa 'yan mata, nan da kwana 5 zan turo iyayena domin a zo a yi maganan aurenmu.
Ce to shikenan, ba komai, na gode sosai. Haka kuwa aka yi. Suna ƙoƙarin yin sallama ya ƙara buɗe mata ƙirjinta, ya ƙara gani ya ce kai, ƙirjin nan fa ya cika, ƙirjin nan ya cika da ruwa sosai yadda ya kamata. Ƙara matse ƙirjinta ya matse ta sosai, ya matse ta yadda ya kamata, ya matse wannan nonuwan nata a hannunsa, ya matse, ya matse, sai ta ce ah ah. Ya ce haba don Allah, me a ciki ne ke? Wallahi kin fiye raki. Ta ce wallahi ba raki ba ne, kai ka san ƙirjin nawan ne sai a hankali, sannan dukiyan Fulani na sun yi laushi yayi yawa, idan kana matse wannan wallahi in ka san yadda nake ji, zafi ko daɗi? Ta ce a'a, zafi kuma ba sun yi laushi ai babu maganan zafi, sai dai daɗi, daɗin da yayi yawa kenan. Kai dai ka bari kawai, wallahi daɗin nan ba a cewa komai, yayi yawa sosai yadda ba ka tsammani. Ya ce to shikenan, ba wani abu, Allah ya kai mu lokacin da gaskiya, lokacin da bara a min shamaki da wani gefe a jikinki ma, amma yanzu na ga shamaki ake min. Ta ce haba Abbas, kana kama dukiyan Fulani na, kana runguma na, kana matse ni, kana tsotson bakina, kana tsotson kan ɗan dukiyan Fulani na, me ya rage kuma a ni da kai? Ai ba abun da ya rage kuma. Ya ce gaskiya kan haka ne. Ƙara buɗe ƙirjinta ya yi a karo na ƙarshe, ya ce kai, tsotson kan kowanne ya yi, ya tsotsi kan dukiyan Fulani ta wannan tsotson wannan kan dukiyan Fulani nata ma ƙara kuma ya ƙara tsotson shi. Sai da ya tsotsa sosai, ya tsotsa maishi, daga bisani ya ce to shikenan, na gode ‘yan mata na. Ta ce ni ma na gode sosai Abbas. Kissing ta kai masa da kanta a goshinsa, ta ce na gode. Ya ce kai, wannan soyayya haka, ni ma na gode. To shikenan, ni ma bari miki kissing a goshi. Ta ce to. Ta turo masa goshinta, ai bata ankara ba sai gani ta yi ya yi kissing a ƙirjinta. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, ni naku ɗan Bello.